Kuma wallahi wannan hukuma ta aikin haji, corruption da cin hanci da ke ciki, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi. Ana zaluntar mutane, mutane ba sa kallon aikin haji a matsayin ibada. Domin suna kallon aikin haji a matsayin ibada, ba za su irin wannan ba. Shi fa aikin haji, wanda ya nufi ɗakin fa bi ilhadin bi zulmin, Allah fa ya ce nuziku min azabin alim. Wallahi sai Allah ɗanɗana mutum azaba mai raɗaɗi. Allah ya kare mu. To haka irin wannan, shi shugaban ƙasa ba mai adalci ba. Ya ba da tallafi, ya kamata alhazai su gani. An ce an ba da tallafin biliyan 90, sai a ce to yanzu tallafin nan, tunda kowa ya biya miliyan 8 8, to in an ma ɗauki tallafin kawai, an riga an gama shirin komai, kowa za a rage mai miliyan ɗaiɗai. Alhaji sai a kira kowa ce to ga miliyan ɗaiɗai yanzu an dawo muku da shi. Saboda Allah ba kyauta ba? Kaga za a ce shugaban ƙasa ya daidai. So da mu a kowane lokaci abin da muke kallo, in shugaban ƙasa ya yi daidai ko shugaba ya yi daidai, za mu ce ya daidai. In ya ba daidai ba, bakin mu ba zai shiru ba, za mu zo mu ce bai daidai ba. To amma anan kaga ba adalci ba. Shi Sheikh bin Usman haka ya faɗa. Allah kuma wannan koma jam'iyyan ba alheri bane. Bahaushe yana na karin magana na cewa in ganga ta cika zaki, to fashewa za ta yi. Kuma mutane ba su ɗaukar darasi. An yi Saddam, Ba'as Party yayi, jam'iyya ɗaya, ya shekara 25 yana mulkin ƙasar Iraki, ya taka kowa daga malami zuwa talaka. Saddam da hannun shi ya harbe Ayatollah. Aka yi abu ya ce a ƙyale ta, wannan ta cika taurin kai, shikenan. To duk irin wannan zaluncin da aka yi, yau ina Saddam? Aka zo aka kama shi a sokawai, kowa na kallo. Idan ka dawo Misira, Mubarak ya yake da? Yana da ƙarfin iko, yana da abin da ya ga dama. Kowa a Misira tsoron Mubarak yake. Amma sai ga Mubarak ana kai shi kotu a kan gadon asibiti, a zo a sa shi a kotu a ɗakin da ake tuhumar mai laifi. Wannan ya isa darasi a kai. Ina Bashar al-Assad? Ya gama mulki, ya gama duk abin da zai yi. An zo waɗanda ya amintan Larabawan suka zo suka munafunce shi. Wallahi wannan darasi ne, ya kamata jam'iyyar da take mulki a ƙasar nan ta san wannan da wanda ake yi ba fa alheri ba ne. Ya kamata ya zama a san cewa alhairi shi ke tabbata, sharri bai tabbata. Adalci shi ke tabbatar da mulki, ba zalunci ba. A tsaya a adalci, a kamanta adalci, amma a rakito wannan, a janyo wannan, ba shi ba ne. America tana da jam'iyya guda biyu, akwai Democrat, akwai Republican. Yau za ka iya samun Democrat suna mulki kamar irin su Biden. Gobe za ka iya samun ba sa mulki, Republican sun zo, kamar irin su Trump. Yau za ka iya samun Republican majority a House ko a Congress gaba ɗaya. Gobe za ka iya samun Republican majority. Haka siyasa take. Amma in aka ce za a yi one party system, to wannan tabbas jam'iyya ta rubuta sai ta ruguje. Dole ne, dole ka bari ya adawa da kai. Ka tsaya kai adalci, ka tsaya kai abin da ya kamata. Misali yanzu kamar shi gwamnan Kaduna. Ɗazun nan nake karantawa. Ya ƙarawa ma'aikata wanda suke cikin jami'o'i da waɗanda suke cikin makarantu irin na karantarwa, kamar Kaduna Poly nan, Poly tamu ta Zaria, kamar College of Education ta Gidan Waya, kamar KASU, duk ya ƙara musu, da wasu ma ma'aikatu daban, ya ƙara musu ritaya daga shekara 60, yanzu an ƙara ma kowa shekara 5, sai ka shekara 65 za ka yi ritaya. Kaga an taimake ka, maimakon ka yi ritaya kana tsakiyar jin daɗin aiki, an ƙara maka. Irin wannan adalcin da shi gwamna yi, irin shi yake taimakon mai shugabanci, shugabancin shi ya zauna.